Ga duk mai son Allah ya azurta shi da arziki alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yau ga sirri mun kawo muku, daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yastasqal gamam biwajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaaba ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaaba ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe a wannan channel namu, da sharing, kunna ƙararrawar sanarwa ta inda mun sa ɗaura bidiyo ya sami isowa zuwa gare ku. Sannan tuntuni muna tare da kai, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan sirri mai daraja da albarka, wanda insha Allahu a cikin kwanakin nan za mu fi kawo fa'idodi abin da ya shafi jalabi, jalabi na samun arziki da kuɗi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duba ga akwai hidima ta maulidi, watan maulidi ya kusa, to insha Allahu za mu rinƙa yawan kawo jalabi na jalabi, abin da ya shafi jalabi insha Allahu na kuɗi da arziki, wanda saboda mutane su samu kuɗin da za a yi hidima na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yau mun zo da wannan sirri, sirri ne mai matuƙar amfani, kuma wannan sirri sirri ne mujarrab, mujarrabun sahihun, wanda duk wanda ya yi insha Allahu zai ga kuɗi yana shigo mai ta inda ya zata da ta inda ma baya zata, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri sirri ne na wannan aya mai daraja da wannan sura da za mu yi bayani a kai, wanda insha Allahu a yau ana yin wannan sirrin. Sannan in mutum bai samu a yau ana yi, dama sirrin a ranaku biyu ne mutum zai iya yi: daren yawmul isnin, mata ma'ana daren ranar Monday, ranar Litinin kenan, da daren Juma'a. Shine zai kama ranar Lahadi da daddare, shine daren ranar Litinin, ranar Monday kenan. Ranar Alhamis kuma da daddare shine daren ranar Juma'a. To a wannan ranaku biyu ake wannan, a wannan ranaku biyu ake yin wannan sirri. To yau ma mutum zai iya kenan insha Allah. Wannan aya ake karantawa bayan mutum ya yi sallan shi raka'a biyu. Farko mutum zai tashi da daddare, inda hali ya tashi irin 12n dare ko abin da ya yi sama daga 12 dai zuwa kafin alfijir. Mutum bayan ya tashi, bayan ya yi alola, sai ya yi miftahul amal, ya yi sallah raka'a biyu da neman biyan buƙata. Inda hali mutum raka'a ta farko ya karanta Fatiha da Alam Nashara, tunda dama jalabi ne. Raka'a ta biyu sai mutum ya karanta Fatiha da Iza Ja'a, Fatiha da Iza Ja'a. Bayan mutum ya yi sallama sai ya yi istighfari adadin abin da zai iya, inda hali, tunda ana ƙarfafawa wajen yawan istighfari a duk lokacin jalabi, to mutum sai ya yi istighfari adadin yadda zai iya daga 100 zuwa sama insha Allah. Bayan ya yi istighfari ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To bayan ya yi salati sai karanta wannan aya.
Wannan aya aya ce na cikin suratul Talaq, ma'ana ya ayyuhan nabi iza tallaqtumun nisaa. Ayan ita ce: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Bayan ya karanta wannan aya, sai ya karanta suratul Layl, ma'ana wal layli iza yaghsha. Wannan aya bayan ya karanta ta kafa ɗaya, sai ya karanta wal laili iza yaghsha kafa bakwai. Wal laili iza yaghsha zuwa ƙarshe kafa bakwai. Amma duk lokacin da ya zo wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, sai maimaita wannan aya sau uku. Zai karanta suran sau bakwai, sannan ayan duk lokacin da ya zo ayan kowace kafa ɗaya na wannan sura wallaili, in zai karanta kowace kafa ɗaya a cikin kafa bakwan, in ya zo wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, sai maimaita wannan aya sau uku. Bayan ya maimaita ayan sau uku, in ya gama karanta suran, to sai ya addu'an shi. Kawai abin da ake buƙata mutum da akan wannan sirri shine mutum ya sa a ran shi Allah zai biya mai wannan buƙata da ya fuskanci Ubangijin shi da shi. To wannan sirri, kamar yadda muka faɗa, ranar Juma'a, ranar Alhamis ake yi da daddare, ma'ana daren Juma'a, ko kuma ranar Lahadi da daddare, daren Litinin kenan, daren Monday. Ana mutum zai yi sallan shi raka'a biyu kamar yadda muka faɗa ta neman biyan buƙata. Raka'an farko Fatiha da Alam Nashara, raka'a ta biyu Fatiha da Iza Ja'a. Bayan mutum ya idar ya yi sallama, sai ya yi istighfari adadin yadda zai iya, ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To bayan ya yi salati, sai karanta wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadira, zuwa nan. Bayan ya gama, sai karanta suratul Layl, wal layli iza yaghsha, kafa bakwai. Amma kowace kafa ɗaya in ya zo wa mali ahadin inda min ni'matin tujza, sai maimaita sau uku. Bayan ya idar, sai addu'an shi da ya sa abin da yake nema a rai. To insha Allahu zai ga kuɗi yana shigo mai ta inda ya zata, ta inda baya zata, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri sirri ne mujarrabi sahihi. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.